To fa, Shehun TikTok ya yi fata-fata da malaman Najeriya. Babiyana ta yi magana a kan macen ɗori. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan ya fa fusata, wato Shehun TikTok, inda ya fito ya fata-fata da wa'annan malaman nan, ko kuma in ce malaman Najeriya. Inda ya fara da cewa a gaskiya fa malaman Najeriya abin da suke yi baya dacewa, inda ya ɗora wani faifan bidiyo a farkon bidiyon sa inda wani malami yake magana akan cewar ai mulkin Muslim Muslim ticket fa yayi a rayuwa, domin kuwa wannan mulki da ake ciki shine aka fi jin daɗi, cewar wannan malami. To akan hakan ne dai Shehun TikTok ya fito yake magana akan cewar a gaskiya fa malamin nan an cika masa aljihu da kuɗi, domin in dai ba haka ba to ya za a yi ma malamin nan ya fito ya dinga faɗan haka? Sannan ya ƙara da cewa ba shi kaɗai ba ma malamin nan, har da wasu malaman an cika musu gida da abinci, sannan kuma an cika musu aljihu da kuɗi. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa in za a tashi tsaye a tashi tsaye, domin kuwa wannan abu fa ba zai yiwu ba 2027 Tinubu ya zarce. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa malamin nan ya kamata kawai ya shiru da maganan nan, domin kuwa ya tsufa, ya kamata ya bar wanda za su yi su yi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wannan bidiyon,
Gwamnatin Muslim Muslim za ta In Allah ya yarda, wanda za su tsaya din akwai Ahmad Bola Tinubu, akwai Kashim Shettima, da ikon Allah.
ku saurari abin da yake faɗa.
Allah, duk shaidan da yake so ya raba su, Allah ka kawar da shi. Allah ka taimaki wayannan bayi naka. Allah ka rushe masu neman raba kansu. Ya za mu zo mu yi wahala kuna mana munafincin banza. Kuna mana munafincin banza. Allah ya ba mu shugabannin musulmi guda biyu suna tafiya lami lafiya, ku zo kuna munafunci. Masu zagin Muslim Muslim din ba.
To in dai mutum ba jahili ba ne, in dai kai ba mahaukaci ba ne, in dai ba ruwa ne a cikin kanka ba, ba ƙwaƙwalwa ba, kai ka san cewa an karɓi kuɗi a nan. Babu abin da za a gaya mana wannan maganar da ake ba gaskiya ba ce, wallahi. Babu wata gaskiya a ciki. Ta yaya za a nuna mana wai ana ƙoƙarin wai Muslim Muslim, wai ana fakewa wai har da wani nana ta wai Muslim Muslim, Muslim Muslim ɗin banza da wofi. Ba su suka wahalar da mutane ba? Wanda ba su yi Muslim Muslim ɗin ba ma tasu ba tafi daɗi ba ma akan wannan Jonathan. Yanzu za a haɗa shi da wannan mugun? Za a haɗa Jonathan da wannan mugun? Lokacin Jonathan ka je ka ji prices ɗin abubuwa, yanzu ka zo ka ji wai musulmi ne ke wannan. Shi yasa na ga wani post kwanaki wanda wai Allah sarki Sayyidi Jonathan. Na ce wallahi sayyidi ne, wallahi sayyidi ne, bawan Allah ne mai tausayi, mai jin kan bayi, ba irin wannan azzalumin ba. Sai sunan musulunci amma sai jahilci da zalunci kawai ake a cikin abu. Mugu, azzalumi, daƙiƙi, ba komai a kwakwalwarsa sai cuta, yadda za a yi wahalar da al'umma. Abin da kaɗai ake kenan, abin da kaɗai ake kenan. Wai wannan ake wai Allah ya sa ya koma, wai shi da waye waye wai su koma, me ya kamata, me akan me? Kaji an cika maka aljihu, ka zo kana wani ihu kawai ma. Malam, mutane ku sa rigan addini ku zo kuna yaudaran mutane. Mutanen mu kuma da so inclined to religion, kowa addinin ya fi kanin addinin cewa eh kawai shikenan, sai malami ya ruɗe ka. Shi yasa kwanaki ne bidiyon nan, malaman mu ku daina biye musu wai dan sun zo sun ce wa na za ku zaɓa, lalle cika musu aljihu ake. Yanzu wannan ba kuɗi ya ansa ba, ba kuɗi wannan ya karɓa ba. Aba da Allah, me zaka gaya ma? Ba abin da zai faɗa, wallahi kuɗi ne. Babu wani abu da zai faɗa. Wannan dai ka san dai bai yi addini, bai yi wa addini hidima ba, ba wani abu ya gina mana ba na addini da za a ce yayi, ba wata contribution ya ba ƴaƴanmu ba, ba wani abu ya wa iyayenmu ba, ba wani abu. Babu abin da zaka ɗauka ka nuna ka ce ya yi supporting addini akan wannan abun. Face ma abin da wannan jahili da ƙiƙin yayi shine cewa kar ma a dinga hukunta wanda suka zagi annabi, ko bai yi ba? Wai wannan ya fito yana cewa wai a ci gaba da zaɓa, wanda ya fito da wannan dokar, saboda kawai an baka buhunan shinkafa, an cika ma gida, an baka wasu kuɗi, an ruɗa ka. A ba da Allah, Allah mu kiyaye, mu dinga in gaskiya ta zo kawai ku faɗe ta. In ba za ka faɗi gaskiya ba, ka je kai shiru. Annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, shine kawai. In ba za ka yi aiki da hadisin ba, ya ka koma gida ka kwanta. In ka tsufa, ka bari wanda za su iya shi. Ko kuna yaudaran mutane, kowa ya dinga wani jin tsoro, ana wani a in ka ce wani abu za su sun daɗe. Duk abin da za ku yi, duk abin da za ku yi, kun daɗe ba ku yi ba. Yau in kuka ce ba wani, gobe wani ne. Lokacin da aka je aka kama bari da kuma me ba ba a lokacin wasu suka influencers din ma sababbi suka fara fasowa bayan an ɗaure annabi, lokacin da aka naɗe shi a cikin yankin Abi Jahal, me ba ai ba?
Me ba ai ba, me ba su gani ba? Duk azabtar da Annabi da aka yi da sahabbai da sauransu, a ƙarshe musuluncin bai ci gaba ba? Ya ci gaba. Annabawa nawa aka azabtar, aka tura su prison, aka yi waye, aka yi waye, suka fito suka zama wani abu. Annabi Yusuf ma prison ya je shekara nawa, yana fitowa ya ɗare, ya mulki ƙasar gaba ɗaya. To so what? So what? Kuma kai ka zauna kai gadin duniya. Wani mutum sai girgidi yake, ya kasa riƙe kanshi, kafafun shi ma ba sa tsayawa da kyau. Wai ana kana nuna mana wai shine wai wanda ya dace wai a tsaya a zaɓa. Wai kuma malami kenan. Wai wannan wai malami, wai da'awa yake wai ta sunna. Wai wannan wai shine da'awa ta sunna. Rashin son gaskiya ya riga ya rufe mutane ido. Kowa ya za ya samu tsami gaye a bakinsa ya ɗan ji ɗan ɗan garɗi shi yake so. Ba ku son gaskiya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Babiyana ta yi magana akan macen ɗori. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update, ta fito tana magana akan wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato macen ɗori. Inda ta fara da cewa a gaskiya fa macen ɗori babu ruwanta da ita, domin kuwa ita fa yanzu ba sa'ar su bace ba. Ta ƙara da cewa ba ita kaɗai ba ma, har gaba ɗaya 'yan TikTok, tun da yanzu ba shiga harkar su take ba, to don haka kowa ya kama kansa. Sannan ta ƙara da cewa macen ɗori ina ruwanta da shiga harkarta da ita da Sayyada Sadiya Haruna, don haka ma to ina ruwanta don ta yi kuka akan Sayyada Sadiya Haruna, ai ba ita ta yi wa kuka ba. Sannan ta ƙara da cewa ya kamata dai ta shiga taitayinta, domin kuwa ita yanzu fa ba harkar mutane take shiga ba a TikTok. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Macen dori kike kowa kike wannan tsohuwar matan mai katon hancin saniya na Yola. Ba na shiga sabgar kowa, kuma a kanki na ce na daina faɗa a kanki, ba zan fara ba. Sunana ya fita daga bakinki. Sunana ya fita daga bakinki. Ba na shiga sabgar kowa, ba na shiga faɗan kowa. Eh, kuma ba don komai ba, for my mental health shi yasa na daina shiga faɗan da ba nawa ba. Da kike cewa ina tsoron Sadiya Haruna, kin gana miki kama da mai tsoro? Kin gana miki kama da mai tsoron wata? Ai ni yanzu sai dai in nemo faɗa. In na tashi gingimo faɗa, ba zan yi da ɗan TikTok. Sai dai in nemo mai capacity, ko matar ɗan majalisa, ko matar gwamna, ko abu makamancin haka, wanda idan na yi faɗan zan samu arziki, ba tsiya ba. Allah ya raba mu da talauci. Me ake samu a faɗa in ba talauci ba da masifa da bala'i? Ko da kika ga ina yin shiru, ina yin shiru ne saboda business ɗina ya fiye mu. Na san menene daɗin kuɗi, na san menene juya taro da kwabo. Ni ba karya ba ce ba. I refuse to be karya. Ni ba karya ba ce ba. Idan Sadiya Haruna ta yi min abu, ina ruwanki? Ina ruwanki ta yi min abin? Ina ruwanki? Ko da na yi kuka, ina ruwanki? Ke kika yi kuka ko ni na yi kuka? Idan na ce ina mu'amala da Sadiya Haruna, ina ruwanki? Meye ruwanki a ciki? Ai wawa ba mahaukaci ba ne, idan ya ci kasuwa gida yake komawa. Kuma babu wanda zai je lahira ya leƙo ya dawo kuma ya zama the same like before. To duk abin da nake yi, bari ki ji, ni ba jaka bace ba, na san me nake yi. Na san wanda ya so ni tsakaninsa da Allah. Na san wanda ya mocking ɗina a gabana ya nuna yana yi na, ya ja baya ya yi dariya. Duka na sani. Ko da kike cewa su waye sun tsaya min, su waye sun tsaya min, waye a cikin su ya ɗau kwandalarsa ya bani? Idan akwai wanda na taɓa roƙa a cikin su, ki fito ki faɗa min. Da in an yi magana za ku ringa yi wa mutum wani gorin wani abu. Na sa kiki ji wani abu a kaina? Mai ƙaton hanci kamar na saniya. Na sa ki ji wani abu? Dan Allah dan Annabi kaka, ki yi sabgar gabanki. Ki fita a sabgata. Ki yi sabgar gabanki. Ki fita a sabgata, ba ke ba da duddukan ko ku mutu ko ku rayu ko kar ku rayu, wallahi tallahi ni yanzu ba na son kowa a cikin rayuwata. Rayuwata ni kaɗai nake yi.
Kuna ta wani throwing shit, kuna ta wani throwing shit, ina yin shiru. To ya isa haka. Ya isa haka. Kun san ni ba matsoraciya ba ce. Sadiya bata isa na ji tsoronta ba wallahi. Sai dai in bar abu wai saboda zaman lafiya. So ku kullum idan ba ku haddasa bala'i da masifa ba, ba kwa jin daɗi. Ai duk wanda ya ganni don kutumar ubansa ya san ni ba matsoraciya ba ce ba. Wallahi durin iya sai dubo. Durin matar fasto kuma kun san sauran. To don haka wallahi ki fita a sabgata. Idan na sa ki a gaba wallahi ba za ki ji daɗi ba. Ba na shiga sabgar ki, kawai ki yi rayuwa ki. Duk abin da kika ga na in kin ga za ki iya, falillahi alhamdu. In ba za ki iya ba, just block me. I know what I'm doing. I'm not dumb. I'm not dumb like you people. Sai kun fito ca sai shegen baki kamar na durin saniya. Jakar banza.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa shehun TikTok ya yi fata-fata da malaman Najeriya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato shehun TikTok, ya fito yana magana akan malaman Najeriya, inda ya fito ya fara da cewa a gaskiya fa malaman Najeriya abin da suke baya kyautawa. Inda da fari dai a faifan bidiyon nasa ya ɗora hoton wani malami ko kuma dai wani bidiyon malamin nan, inda malamin ne ke magana akan cewar ai a gaskiya Muslim Muslim ticket fa yayi a rayuwa. To akan hakan ne dai shehun TikTok ya fito yake magana akan cewar a gaskiya fa malamin nan daga gani ma an cika masa aljihu da kuɗi shi yasa. Sannan ya ƙara da cewa ba ma shi kaɗai wannan malamin ba, har da sauran malamai na Najeriya. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa abun nan fa ya fara isan mutane, in za a tashi tsaye a tashi tsaye, domin kuwa malaman nan ba zai yiwu su dinga aran rigar musulunci suna cutan mu ba, cewar shehun TikTok. Sannan kun ji cewa Babiyana ta yi magana akan macen ɗori bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Babiyana Queen of Update. Rikici fa ya ɓarke tsakaninta da ita da wata 'yar TikTok, wato macen ɗori, inda da fari dai Babiyana ta fara da cewa a gaskiya fa macen ɗori ta daina shiga harkarta, domin kuwa ba sa'ar ta bace ita. Sannan ta ƙara da cewa in ma za ta daina ta daina, domin kuwa ba zai yiwu ba faɗanta da Sadiya Haruna ina ruwanta. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.